Ya fara aiki na ƙwarai a farko, sai yana dab da zai koma ga Allah sai ya canza. Ba kowa ne Allah madaukin sarki yake ma irin yadda ya ma Jafar da Albani ba. Ba kowa ba ne wallahi, sai bawan da Allah ya zaba. A ce kana cikin aikin alkhairi, ko bayan ka gama aikin alkhairi, a ce wai Allah madaukin sarki ya ɗauki ranka a wannan yanayin, ba kowa ne Allah yake ma wannan ba. Kuna gane wannan da kyau ko? Amma mutumin da zai taso yana aikin kirki, ƙarshe ya canza, ya je bakan cikin haɗari. Domin hadisi yana cewa hatta ma ya kono bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alaihi alkitab. Tazaran shi da shiga aljannan bai wuce ɗan taƙi ba, kawai sai kafan shi ya zame, fa ya amalu bi amali ahalin nari, sai aikata aiki irin na 'yan wuta, fa ya dakhulaha, sai ya shige ta. Kuna gane wannan da kyau ko? To sai a gaya makafirin, ai ka riga ka more a nan gidan duniya, yau kuma fa Allah maɗaukin sarki yake cewa wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ba zai sa suna da wata daraja ko wani kima, ballantana auna masa ayyukan da suke yi ba. Mun gane wannan da kyau ko? In ka ga an auna aikin mutum ko, to mai imani ne da ya kauce, shine zai ce mali hazal kitab, wannan wani irin littafi ne da la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ƙarami da babba sai ya zo da shi. Shine Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Wane mutum, sun ga duk abin da suka aikata ne an halatto masu da shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, domin Ubangijinka bai ƙwaron kowa, abin da kai shi za a kawo maka. To ga aikin kafiri yanzu ba za a auna ba, ya za a yi da shi? Sai Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Wannan aiki nasu yana kallo sai a sheƙe shi ya bi iska.